A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, Allah ya karɓi ibadun da muke gabatarwa musamman na wannan wata na azumin Ramadan, ya ba mu lada, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya mana maganin duk abin da zai dame mu a duniyarmu da lahiranmu. To alhamdulillah, a wannan channel na Gwani Mai Ismi TV wuri ne da ya saba yin bayani game da wasu fa'idoji ɗauka daga kan tsirrai, itatuwa, ganyayyaki, saiwawaki da kaucina, da kuma fannin abin da ya shafi ayoyin Allah subhanahu wata'ala da kuma sunayen Allah subhanahu wata'ala, har ma da wasu ɓangaren hatimai da ɗalamusai da dai sauransu da ya duk baki ɗaya. Sannan kuma mukan taɓa ɓangaren abin da ya shafi ilimin hisabi, wato fannin tafiyar rana da wata da sauran kaukabai, ma'ana planet kenan, duniyoyi da muke da su, da ma burujai da manazil, wato masaukai na rana da wata, da dai sauran duk abin da ya ƙunshi da ilimin astronomy, wato ilimin falaki kenan, ilimin hisabi. Sannan mukan yi ƙoƙari mu ainihin kalli fannin da ya shafi ilimin ramli da kuma fannin da ya shafi ilimin fassarar mafarki, ma'ana ma'anar fassarar mafarki, mafarka mafarkai da dai sauransu. To a wannan channel na Gwani Mai Ismi TV yana da matuƙar muhimmanci sosai ga duk masu sha'awar bibiya, za su ƙaru sosai musamman ma ta hanyar danna subscribing da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai baka dama ko ya baki dama ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida mai amfani za a sanar da kai domin ka sami daman kallo ko saurara ko kuma karanta abin da muka yi bayani domin a fa'idantu gabaki ɗaya. Saboda haka yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a yi ƙoƙari a daure a danna subscribing da kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne zai sa duk wani sirri da muka saki za ka samu daman samu, kuma za a sanar da kai domin a ƙaru ko a sanar da ke domin a ƙaru gabaki ɗaya. Sannan lambar mu ta shafinmu na Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi, kuma ita ce lambar mu ta shafinmu na WhatsApp, ita ce +234 8133332289, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. To alhamdulillah, a wannan karo za mu yi magana ne game da abin da ya shafi wato wani sirri mai girman gaske, fannin da ya shafi sabulu wanda ake haɗawa, wanda akan yi wanka da sauransu. To shi dai sabulu yana da tasiri, yana da amfani sosai. Akwai fannin da ya shafi hayaƙi, akwai fannin da ya shafi sabulu. To yau za mu kalli wasu kaɗan daga cikin sabulu wanda yake mujarrabai ne. Akwai waɗanda suka jarraba da daman gaske, suka ainihin tabbatar mana da cewar lalle sun ga abin mamaki wajen samun ijaba da warwarewan al'amura da samun kariya, ma'ana dafa'i. Shi wannan sabulu sabulu ne mai ƙarfin gaske. Ana samun wato wani tsiro ko in ce wata ciyawa da ake ce mata ƙaiƙayi ko makan masheƙiya, sannan sai a sami kainuwa wanda aka mata kirari da dashen Allah, wai inda dashen mutane ne ko ruwa ba za ta sha ba, wanda takan fito a ainihin saman ruwa kenan. Da kuma wani itace ko in ce shi ma dai har ila yau wani tsiron da akan ce mishi sanya, akan mata kirari da uwar magunguna. Sanya wajen masu magunguna na ganye na tabbatar da mafi yawanci sun santa masu sayar da magunguna. Sannan kuma sai wani tsiro da ake ce mishi farar biyar rana, wanda idan rana ta fito zaka ga tsiron yana kallon inda rana take, ma'ana in ta fito gabas tsiron zaka ga ganyen shi na kallon gabas, idan kuma ta ainihin koma wato ta karkata ita rana kalli ainihin wato ma iya cewa a yamma zaka ga tsiron ya kalli yamma, in ta kalli sama za ga tsiron ya kalli ainihin sama. To wannan tsiron shi ake cewa farar biyar rana, sai kuma farin gamo, sannan sai farin tsaf. Duka waɗannan tsirrai ne da akan same su. To sai kuma ganyen shuwaka da ake samu, ganyen shuwaka. To sannan sai a sami kuma kafur. Shi kuma kafur akwai kafura, akwai kafur. Shi kafur ɗin shi zaka ga yana da wata jar takarda a saman shi, yana da ma'ana fokana, wajen 'yan kola ake samun shi.
Yana da gida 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 haka kamar guda bakwai ne ina jin ko takwas haka za ka same. To shi ake amfani da shi mai wata 'yar takarda a sama. Sai a haɗa su duka a dake, sai a sa man kaɗanya, man kaɗanya wanda shi ma dai har ila yau wasu kan ce man kaɗe, wasu kuma sukan ce mishi man kaɗanya, da shi ake haɗawa. To bayan an dake waɗannan an haɗa da man kaɗe, sai a sami ainihin turaren alƙalin goma da turaren Binta Sudan da turaren miski. Miski ɗin akwai jan miski, akwai farin miski, to jan ake so a samu, sai a haɗa su duka. Su waɗannan turarukan na ruwa ɗin za a zuba su a cikin waɗannan mahaɗan tsira ganyayyakin da aka ainihin dake su. Sannan sai a samu sabulun salo, sai a ainihin sa sabulun salo a cikin waɗannan turarukan da waɗannan mahaɗan gabaki ɗaya, sai a cakuɗa. Amma ana so ne in so samu a ɗan zuba ruwan kwakwa kaɗan. Kwakwa wannan wanda ake ci in aka fasa ta, to ruwanta shi ake so a ainihin zuba a ciki, sai a haɗa a cakuɗa. To idan aka cakuɗa sai a ainihin riƙa yin wanka da shi kamar yadda ake wanka soso da sabulu. To wannan haɗi haɗi ne mai girman gaske kuma mai ƙarfi in dai game da abin da ya shafi dafa'i ne da warware sihiri, ma'ana ko da wani jifa aka yi ma mutum ko wani kambun baka ne, ma'ana ko maita ne ko wani ƙulli ne, to da izinin Allah in dai mutum na wanka da wannan, Allah zai lalata wannan sihirin kuma zai zama dafa'i ne a gare shi. Duk wani abu da aka yi Allah zai zama mushi garkuwa. Sannan kuma har ila yau jalabi ne mai ƙarfin gaske, zai janyo alkhairi da farin jini da haɗuwa da manyan mutane da samun alkhairi da izinin Allah insha Allahu rabbi. Wannan haɗi haɗi ne mai kyau kuma mujarrabi ne da daman gaske, jama'a sun jaraba sosai kuma sun tabbatar mana da alhamdulillah an ga ijaba da sauransu kamar yadda muka yi bayani. To sannan kuma kashi na biyu shi kuma ga magidanta ne, musamman ta fannin abin da ya shafi ƙara ƙarfi. In aka ce ƙara ƙarfi shine ƙara ƙarfin mazakunta, ma'ana ƙara ƙarfin namiji, wanda namiji zai zama to cewar ya amsa sunan shi na namiji, zai iya biya ma iyali buƙata yadda ya kamata sosai. Ana samun wata halitta da ake ce mata ƙadangare. Shi ƙadangaren akan sami kanshi, to kan ƙadangaren ake cirewa, ma'ana akan same shi a wajen Yarbawa da dai wajen wasu masu sai da magunguna na ganye. To in aka cire kan ƙadangaren da bindinsa sai a ƙona. Shi ne wannan wanda yake da ja, namijin shi ake ce ma jan gwalgwada ko a ce jan gwada. Shi ne shi ake nema jan, ba ainihin macen shi ba. Shi ne wanda za ka ga yana da jija-jija a jikin shi da baki-baki ko kuma da wani launi-launi dai haka da sauransu. Macen ce za ka ga mai ruwan toka. To jan ake samu sai a cire kanshi, a cire bindin, sai a ƙona su. To idan suka ƙonu sosai aka niƙe suka zama toka, to sannan sai a sami wani tsiro da ake ce masa shekara tsaye. Ana ce masa tsiron shekara tsaye, saiwa ce tana da ƙarfin gaske, komin ƙanƙanta ta karya ta zakan zama da wahala, ma'ana tana da ƙarfin gaske. Sannan sai kuma a sami kamar idan itaciya ta faɗi, idan itaciya ta faɗi, to musamman itaciyar da iska ta kayar da ita, to saiwoyi wata za ta kalli kudu wata arewa, to sai a samu saiwa da ta kalli sama, ma'ana ta miƙe ta kalli sama bayan itaciyan ta faɗi, to sai a karyo wannan saiwar wadda ta miƙe ta kalli sama, ita ake karyowa, sai a haɗa da wannan saiwar da shekara tsaye ɗin nan sai a daka su. Sai kuma a sami shi a wannan kan jangwalgwadon da bindin sama, ma'ana kan kadangaren nan jan nan wanda aka ƙona aka niƙe ya zama toka, sai a haɗa su gabaki ɗaya, sai a sami sabulun salo. Idan aka sami sabulun salo sai a ainihin kwaɓa. Idan aka kwaɓa ya zamanto ya kwaɓu sosai, shi ma kuma za a iya samun ruwa, ruwan kuma za a samu ɗan kaɗan wanda za a sa kar yayi yawa sosai haka, sai a zuba a ciki da sauransu. To idan ya kwaɓu haka da sauransu, sai mutum ya zo ko da yaushe haka da safe da daddare kafin ya kwanta sai ya ɗan wanke gaban shi haka, ma'ana ya ɗan dangwalo wannan sabulun sai ya riƙa wanke gaban shi, yana wanke gaba. To wannan yana ƙara ainihin girman ma gaba, bayan nan kuma sannan yana ƙara ƙarfin gaba sosai. Yana ƙara ƙarfin gaba sosai da izinin Allah. Sirri ne mai girman gaske na ƙarfin gaba da kuma samun gamsar da iyali yadda ya kamata sosai. Masha Allah, Allah ya taimaka, alhamdulillah.
Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A ci gaba da bibiyar wannan shafi na Gwani Mai Ismi TV. Muna kuma godiya da masu subscribing da masu sharing da masu liking da ma masu mana addu'a ta fatan alkhairi da masu kira suna cewa Allah ya saka da alkhairi, suna godiya da irin fa'idojin da ake ba da. Duka dai muna godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kamar yadda na shekara amanta a danna subscribing kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri za a sanar da kai ko a sanar da ke domin ku samu daman saurara don a ƙaru ga baki ɗaya. Sannan lambar mu da muka ce ta channel mai suna Taskar Gwani Mai Ismi da yake Telegram, anda a nan mukan sa hotunan wasu tsirrai da wasu itatuwa da dai wasu ganyayyaki da muka yi bayani. Sannan mukan ƙara yin wasu bayanai haka daga sauransu a ciki. Lambar ita ce +234 8133332289, ma'ana +234 81333322 sai 89. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa.